الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko farawa muna ma malam barka da zuwa, Sheikh Sufiyanu Abdallah. Malami ne ba bako a garin Abuja ba, kuma ba bako a wannan masallacin ba. Shi zai gabatar da lecture na muhimmancin ilimi a rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Sa'annan muna da chairman of the occasion na wannan zaman, shi ne Malam Alhaji Amir Shehu. Musamman yana kusa ya taso da kujera. Wannan ƙungiya mai albarka ba wa'azi kawai muke yi ba. Akwai abubuwan da muke yi da yawa wanda suka ƙunshi daga wannan wa'azi na wata-wata da kuma ziyartar makabarta da asibiti da gidan yari. A cikin tunanin sabon chairman ɗin sai ce to a ƙara bunƙasawa domin mutane da ke zaune a Kado su ma su samu nasu albarkacin wannan ƙungiyar, sai aka buɗe islamiyya na manyan mutane. Yawancin mutane da muka samu na daga retired directors ne, to kai ka san shekarun su ba sai an gaya maka ba. Saboda haka bai yi latti ba, kuma ka samu shiga wannan makarantar ba, ƙofa a buɗe yake. Domin muna da ɗalibai kusan 39, dukkansu kuma suna zuwa. Bayan sun zo suna nan suna murna cewa da a ce ba su samu wannan damar ba ya za su. To Allah ya sa kana cikin wanda za su samu wannan nasara. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, chairman, ba su da gabatar mana da malam da kuma maudu'in da zai yi magana kai insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna muku barka da zuwa a wannan lecture da aka shirya muhimmiya, wanda babban malamin mu, shehunmu zai gabatar da ita wannan lecture. Kamar yadda aka tambaye ni in gabatar da malaminmu, wanda na san baya buƙatar gabatarwa a wannan masallacin nan. Wannan masallacin, masallacin shi ne, limami ne, limamin mu ne. A kusan duk shekara, 'yan shekarun da suka wuce, ana gabatar da tafsiri na mata insha Allah lokacin azumi. Saboda haka ba bakon wurin nan, ba bakon shi ba ne, shi kuma ba bakon ba ne. Illa dai saboda ka'ida irin ta wannan zama, za a iya cewa bari a gabatar. Kamar yadda kuka sani, shi ne Sheikh Sufyan Abdallah, an faɗa kafin yanzu, limamin masallaci na Saudi Embassy a nan Sokoto. Kuma insha Allah zai gabatar da wannan lecture wadda ita ce aka mata taken muhimmancin ilimi a musulunci. Alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam ilimi, ya ba shi basirar da zai gabatar da wannan nauyi da aka ɗora masa. Wannan lecture za ta ɗauki tsawon yawancin kamar wajen minti 45, insha Allah za mu ƙare wajen kamar ƙarfe 8. Sannan za a yi wasu 'yan tambayoyi 'yan kaɗan don a amsa kafin kuma a sallar isha'i, insha Allah. Mun riga mun makara, babu sauran lokaci da zan ba malam abin magana da a gabatar da lecture. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه أن جمعنا في هذه البقعة المباركة. صلى الله على نبينا محمد، نبي الأمة، نبي العلم، الذي دعانا إلى التعلم وحذرنا ورغبنا في ذلك. فأول وحي نزل عليه هو اقرأ. أحمده صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله وإياكم من النار. A bayan haka, ‘yan uwa masu girma, kamar yadda aka ji sanarwa ta wannan muhadara, wanda yau muna ranar Laraba ne, kuma Rajab, sabon wata wanda muka shiga cikin shi, Rajab watan alkhairi wanda babu tasha'umi cikin shi, Rajab ɗaya daga cikin watanni guda huɗu da Allah ya lissafa a ashhurul hurum, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Wannan wata na Rajab, a sanarwa da ta zo official, yau yana da kwana 2 da tabbata, kuma hijira na da shekara 1441. Wannan rana ta yi daidai da 26 ga watan biyu, wanda Rajab watan bakwai ne, wannan kuma watan biyu ne, shine watan Fabrairu, miladiya na da shekara 2020. Wannan shine tarihin wannan rana ta wannan muhabara wanda insha Allah muka tattaru a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kano Estate a nan cikin garin Abuja, Nigeria. A 'yan uwa masu girma, kamar yadda aka ji sanarwa, tattaunawar za ta kasance a ƙarƙashin unwanin a neman ilimi da mahimmancinsa a rayuwar musulmi, wanda an sanya taken da Turanci as "Importance of Knowledge in the Life of Muslim". Da abinda ake ƙoƙari shine meye fa'idan samun ilmantuwa ko ilimi ko neman ilimi ko koyon ilimi a cikin rayuwar musulmi. Wannan da muka ji a matsayin take ita ce muhadara da za a gabatar ta 100, kamar yadda na ji an ambata, da 34 ko a nan Kano Estate. Kenan an yi alkhairai masu tarin yawa daga farkon fara wannan forum har an kai ga yau ana da muhadara ɗaya, biyu, uku, har ta 100, ba ma 100n ba, har da 30, ba 30 ba kawai, wannan ita ce da huɗu. Idan wannan babban alkhairi ne wanda ke gudana a wannan forum, muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara ɗaukaka wannan forum da sauran dukkan jam'iyyu ko ƙungiyoyi na al'ummar musulmi a duk inda suke. Bayan haka, 'yan uwa masu girma, muna tare da manyan baƙinmu wanda hagu da dama da ni duka gaba da ni ake akan komai. Saboda haka me zan ce, me zan faɗa? Ina roƙon ku kasance tare da ni. Wannan majalisi ya ga mashahuran malamai waɗanda za a iya ce ma manya ginshiƙai a cikin wannan ƙasa, wanda idan irinsu sun taɓa zuwa nan sun yi muhadara, to zai wahala a ce wani ɗan almajiri kamata ya zama har ya gabatar da wata muhadara wacce za ta yi tasiri sama da nasu. Sai dai kamar yadda ake cewa, ɗan abin da ba a rasa ba ya fi babu. Saboda haka kaɗan da za a samu a cikin abin da zan faɗa, ina roƙon Allah Ta'ala ya ba mu dacewa kuma ya sanya mu sanya saurare a cikin aiki, domin babban muhimmi shine kaji ka yi aiki da abin da ka ji, ba kaji ka tashi ka bashi inda ka ji ba. Domin Allah ya ce ne ni'ma ajrul amilina, ba alimina ba. Madalla da ladar wanda suka yi sa abu ya zama aiki, ya zama a aikace, ba wai waɗanda suka ji ba, suka sani, suka fahimta, kawai suka tashi suka tsaya a haka. To ina roƙon Allah Ta'ala ya ba mu wannan babban.
Dacewa. Kamar yadda aka ji ciyaman nawa ya ƙayyade cewa zaman namu minti 45 ne, wanda a yanzu har kusan an share kusan rabin wannan, za a yi sallah zuwa ko za a dakata zuwa ƙarfe 8. Kenan muna da minti 30 a 40 daidai zuwa yanzu. To, kuma aka ce magana akan ilimi, daga ina zan fara? Sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ta'ala ya sanya ɗan adam a matsayin farkon zuwan shi duniya jahili, bai san komai ba, bai iya komai ba, bai fahimci komai ba. A suratul Nahl Allah yana ambata: akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya fiddo mu, ya fiddo ku, ya fiddo ɗan adam daga cikin mahaifiyarsa ba tare da sanin komai ba. Empty yake zuwa. Duk yadda kuka ga wani ya zama professor ko ya zama Dakta, yana da PhD, ko ya zama yana da masters, ko ya zama yana da marhala ta jami'a, graduate, to ya samu wannan certificate ne da koyo. Kenan wannan ya nuna ɗan adam mahalli ne na koyo, kuma idan har ya wofintar da kanshi daga koyo, to zai ci gaba da zama ummi dindindin ɗurum, wanda babu haske tare da shi, kuma ba zai amfana ba, ba za a amfana da shi ba. Zai zama cikon benci a duniya, kamar ya rako wasu rayuwa, shi kuma baya da wani abu na ɗaukaka ko ci gaba. Ƙa'idar ta nuna tunda kun fito ne daga cikin mahaifiya ba ku san komai ba, lallai in ba ku koya ba, in ba ku tashi tsaye kuka leƙa kuka leƙo ba, to ba zai yiwu ba haka nan abin ya zo ya same ku ba tare da koyo ba. Kenan baki ɗayan ɗan adam yana da buƙatar ilimi, yana da buƙatar koyo, dan in bai koya ba to zai zamna ba tare da samun wani sani ba ko wani fahimta ba ko wani ganewa ba. Sannan idan muka diba, Allah ta'ala farkon wahayi da ya yi wa manzon sallallahu alaihi wa sallama shine iqra, yi karatu. Yayin da aka ce yi karatu, yana nuna maka cewa koyan karantawa, iya karantawa shine babban mabuɗi wanda yake zai baka damar ilimi har yanzu, kuma shine babban umarni da Allah ta'ala ya fari musulunci da shi. Kamar yana cewa ne musulmin da bai yi karatu ba, ba zai ci riba mai gwaɓi ba a cikin wannan musulunci, domin addini ne na ilimi, addini ne da ya zo da taken iqra. Farkon wahayi: iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaq. Kayi karatu da sunan Ubangijinka da ya halitta, kuma ya halitta dan adam daga gudan jini wanda shine alaqa. Wannan sai ya nuna maka ilimi yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya sanya a matsayin in kai musulmi ne, to lallai lallai ba za ka cika cikakken musulmi ba wanda zai samu nasara a musuluncinsa illa sai ya haɗa da karatu. Akan haka farkon halitta Annabi Adam alaihi salam, Allah ta'ala bai ce mala'iku su masa sujjada ba, yana yunku yana tabo. Sannan ya bushe, Allah ta'ala bai sai su masa sujjada ba, yana a matsayin kasko a tsaye. Har yayin da Allah ya busa masa rai, nan ma ba a ce mala'iku su masa sujuda ba. Har yayin da Allah ya kimsa masa ilimi, aha, yanzu ne ya kawo marhalar cancanta a durkusa a gaishe shi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Allah ya cunsa ma Annabi Adam ilimi, sannan ya nemi mala'iku su fahimci abin da Adam ya fahimta, su bijiro ilimin abin da Adam yake da shi na ilimi. Qalu subhanaka la ilma lana, suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, mu kam ba mu da ilimi. Qala ya Adam, nan ne sai ake nuna falalan ilimi. Allah ya ce ya Adam anbi'uhum bi asma'i, ba su labari da ilmomin da ke cikin wannan ababe waɗanda aka bijiro suka kasa gane komai a kansu. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum, Yayin da suka bayyana, ya bayyana hikimomi, ilmomi da ke cikin abubuwa, nan take Allah ya yi ma Adam jinjina, yake nuna ma mala'iku hikimar kawo ɗan adam a doron ƙasa shine Allah ya fifita shi da ilimi akan mala'iku, ya fifita shi da ilimi akan dabbobi, ya fifita shi da ilimi akan aljanu, ya fifita shi da ilimi akan dukkan halittu baki ɗaya. Dan haka sai Allah ya ce wa in qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, dan take Allah ya ce to ku gaishe da Adam a matsayin biyayya ga abin da Allah ta'ala ya sa ku, kuma girmamawa ga Adam. Ku tuna ba a bashi wannan matsayi ba har sai da aka gano abin da yake tare da shi na ilimi, wanda mala'iku kansu sun sallama ba sa da irin wannan ilimi. Kenan ɗan adam a duk inda yake a duniya, in ka ji ana dubu jiran mutum ɗaya, to ilimi kenan. In ka ji ana cewa wannan ya je cikin duniyar farin wata, ba jahilci ya kai shi ba. In ka ji an ce likita ya iya feɗa cikin ɗan adam ya gano inda matsala take, mai da ya ɗinke ɗan adam ɗin nan ya tashi ya tafi, wannan ba zai samu ba ta jahilci. La shakka ilimi ne ya kawo ya samu wannan martaba. Haka nan idan ka ji an ambata cewa an yi wani bincike a zamanance, an gano wata cuta ko an gano wani ci gaba na technology a cikin duniyar al'umma, duka wannan, ɗan uwa, ba jahilci yake samar da shi ba, ilimi ne. To idan kuwa ilimi shi ke da wannan martaba, kuma mu kalle shi ta mahanga ta addinin Musulunci, kasancewar Musulunci addini ne na ilimi da gaske, sai mu nemi zaburar wanda shari'a ta yi maka, ta yi mani akan mu nemi ilimi. Na farko, hadisin talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, cewa neman ilimi farilla ce da Allah ya rataya ta a wuyan dukkan musulmi namiji da musulma mace, sawa'un ƙananan yara ne ko dattijai tsaffi. Ba a expire game da neman ilimi ka ce ni na tsufa, yanzu na ban yara, ni na wuce wannan marhala, yanzu na yi nisa. Ba haka ake ba. A'a, alaihi salam bai tantance ba tsakanin waye zai yi, waye zai bari. Kowa Allah ta'ala da harshen manzansa ya ce ya nemi ilimi. To idan muka nemi wannan ma'ana, ko da yake shi wannan hadisi, kafin in wuce shi, ya kamata a gane da dama malaman hadisai sun rauna da talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sai dai na gano Imamu Suyuti shine kadai daga cikin a'imma da ya ce na yi tatabbu'in turƙin wannan hadisi wanda Annabi Rahma ya faɗi talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, sama da hanya guda 50 da wannan hadisi yake da su, wanda yake na gano cewa sahihun ne li ghairi. Kuma ya ce a wannan hadisi shine kadai hadisan da na samo ingancin shi wanda wani bai riga ni ba wajen inganta shi. Imam Sakhawi shi ma ya hararo wannan ma'ana ta yadda yake ambata cewa an samu mutaba'a ga wannan hadisi daga ruwayoyi daban-daban waɗanda suka ƙarfafa wannan hadisi ya kai marhalar da take a kai. Don haka ne ma ya tabbata a matsayin hadisi ne sahihun li ghairihi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. To cewa farilla ne neman ilimi ga kowane musulmi da musulma, sai yake nuna yadda sallah take farilla a wuyanka, haka neman ilimi. Yadda azumi yake farilla a wuyanka, haka neman ilimi. Kai har wata ƙa'ida ta usulul fiqh na cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Sannan ma la yatimmu sunnatu illa bihi fa huwa sunna, wa kadhalika ma la yatimmu mustahabbu illa bihi fa huwa mustahab. Duk abin da Allah ya umurce ka, sai ya zanto ba za ka iya yin abun ba har sai ka bi ta siffa kaza, to wannan siffa farilla ce kwatankwacin farillancin da abin da Allah ta'ala ya dora maka. Har yanzu a usulul fiqh suna cewa al-ghaya laha hukmul wasila.
Abinda Allah ya umarce ka da shi, to hanyar da za ka bi ka samar da abin ita ma hukuncin ta ɗaya da abin da Allah ya umarce ka. Misali, da Allah ya samu ilimi, ya samu sallah, ko bai ce mu ilimin yadda za mu yi sallah ba, ya nuna sallah ba za ta yi ba sai da ilimin yadda za a yi sallah. Kenan yadda sallah take farilla a wannan ka'ida, wasilar da za ta ba da dama a yi sallah ita ma farilla ce. Don haka ilimi shine babban wasila da za ka iya sanin da Allah ya ce a bauta mashi, ya zan bauta mashi; da Allah ya ce a yi azumi, ya zan azumi; da Allah ya ce a yi haji, ya zan haji. Yadda hajjin yake farilla, kasan yanzu galibi za ka ga mu babban abin da Alhaji yake ƙoƙari da damuwa da shi, ni dai in tara kuɗin tafiya haji. Idan ya tara kuɗin tafiya haji, ya samu ya biya kuɗin kujera, saura ilimin yadda za a yi haji shi baya ganin shi a matsayin kwatankwacin mahimmancin abin da ya tara ya biya. Alhali kuwa samun abin da za ka yi haji bai zama farilla ba sama da ƙoƙarin koyon ilimin yadda za ka yi haji. Ka ƙiyasta shi akan dukkan al'amuran ibada da shari'a ta saka. To idan mun kalli wannan mahanga ta musulunci, sai mu kalli annabin rahma sallallahu alaihi wasallam da Allah ya kawo shi duniya, babu wani abu da Allah ta'ala ya ce mashi ya nemi ƙari akan wannan al'amari kamar ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ya ƙara mana ilimi. Bai Allah bai ce ma annabi ba ya ce Allah ka ƙara mani dukiya, ko Allah ka ƙara mani mulki, ko Allah ka ƙara mani magoya baya. Duka babu wata ni'ima da Allah ta'ala ya ce ma ma'aiki alaihi salam ya nemi Allah ya ƙara masa yawanta sai ilimi. Shi yasa ilimi ya zamanto shine babbar ibada da aka kira cewa neman ilimi jihadi ne fi sabilillah. Wanda ya mutu a fagen neman ilimi ya yi shahada. Kamar yadda aka ambata cewa ilimi shine hasken da zai ganar da kai yadda za ka mori rayuwa, kamar yadda duhu ne jahilci kuma shine ke son ƙara dankwafar da kai. A yau babu wata matsala da al'ummar mu take fama da shi a yankin arewa irin jahilci. Ko talauci da ake ta kirari ma yankin arewa ya samu ne daga inuwar jahilci. Ilimi shine babbar hanyar ɗaukaka duk wata al'umma a duniya. Me ya ɗaukaka Amerika a yau? Ba jahilci ba ne, ilimi. Me ya ɗaukaka ƙasashen Turai a yau? Ba jahilci ba ne, ilimi. Kamar Allah na nuna mana cewa wanda ya koya zai ɗaukaka, wanda ya zamna da jahilci kuwa zai ci gaba da zama cikin ƙasƙanci, yana zama koma bayan ɗan rakiya, ɗan rukun jaka, ɗan adawa lafiya, ɗan barka da zuwa. Baya da wani matsaya tashi ta kanshi wanda zai zamanto al'umma na karrama shi, duniya na girmama shi, suna ɗaga mashi tuta, saboda babu ilimi. Don haka ilimi shine dalilin kowace al'umma ta ci nasara. Yankunanmu na arewa, nake jin wani statistic, wani ihsa'iyya, wani lissafi cewa ƙasa jihohinmu na arewa maso yamma a 2018, WAEC da JAMB da aka zamna, matasanmu suka zamna da sunan rubutawa, abinda aka iya samu wanda suka yi nasara a wannan jihohi kakaf in an tattara su ba su kai yawan wanda suka yi nasara a jiha ɗaya ba ta kudu maso gabas, jihar Imo. Ita kadai tana da candidate da suka zamna JAMB suka ci kwatankwacin adadi da ƙari na waɗanda suka zamna suka zana wannan jarabawa suka ci a adadi. In na ce arewa maso yamma, ita ce jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Kebbi, jihar Katsina, jihar Kano, jihar Jigawa, har ka hada da Kaduna. Wannan jihohi guda bakwai, adadin ɗalibanmu da suka ci WAEC ko JAMB kwatankwacinsu ne aka samu a jiha guda ɗaya, jihar Imo. A nan sai ka diba ka ga cewa ina muke, ina suke. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da zai nuna maka al'ummar mu tana baya matuƙa. Tafi ka ga manyan makarantun da ake takama da shi a kudancin Najeriya, har an kai ga za ka ga akwai jihar da ake cewa kowane gida akwai profesa. Kowane gida ko kowane family akwai wanda za a kira profesa. Muku za ka samu local government su kutum da guda, kila a samu ɗaya ko biyu ko uku.
Saura za ka samu akwai local government ma da ba su da professor ko ɗaya. Muna da yawa, alhamdulillah. Mun hayayyafa, alhamdulillah. Muna da 'ya'ya rututu. Amma fa ko ma'aiki alaihi salam da ya tashi nuna cewa zai alfahari da mu gobe kiyama, ba da yuyuyu zai alfahari ba. Zai yi alfahari ne da waɗanda suke lallai ne sun amsa sunan wanda suke amfana da al'umma. In ka kalla za ka ga da yawan mu zai zauna a kan ilimi, yau ina China ta kai? Kana ganin ba su da yawa? Suna da yawa, amma sun zabura ne sun kai inda suka kai da ilimi. Ilimin ka haɗa shi da ilimin duniya na gano al'amura na kimiyya da fasaha, da ilimin duk da za ka iya ce ma ilimi, ilimi ne. Saboda haka kenan babu hanyar da za mu ƙwaci kanmu daga abin da muka samu kanmu na hali na yanayi na rayuwa illa mu koma fagen ilimi, mu ma a iya damawa tare da mu. Akwai wani gwamna da aka ce ya samu zama gwamna a jihar Borno a wani lokaci can baya, sai ya ce yana son wanda zai zame mashi orderly daga cikin polis, lallai ne ya ga ɗan asalin jihar Borno wanda yake da muƙamin da ya cancanci ya zamanto mai tsaron lafiya na shi wannan gwamna. Aka laluba aka ga kakaf a cikin jami'an da za a iya ba wannan matsayi babu wani wanda ya fito daga wancan jiha, sai dai wanda za a ce ya yi karatu a jihar ko ya amsa sunan jihar, amma ba dan yana asalin ɗan jihar ba. Wannan yake nuna maka irin yadda muka ci baya. Kuma ku yi haƙuri, ba mun zo kan abin ba ne, amma hatta kalmar Boko Haram da kuke jin ana ambatawa, ga wanda duk ya san tarihin Arewa, ba na ce abin yabo ba ne abin da ke faruwa da wannan ƙungiya, amma ga wanda ya san tarihin mu a Arewa ya san cewa farkon zuwan Bature ta kudu ya biyo. A lokacin da za a ce a zo Arewa gaba ɗaya baƙo ne Bature, kuma abin da ke akwai yaƙar manyan sarakunanmu da ya yi, da yaƙar abin da ya same mu a kan shi na ilimi na addini, shi ya jama iyayenmu da kakanninmu ƙyamar ilimin zamani, cewa ba za ka yi shi ba har sai ka lalace ka zama kamar Bature. Daga ƙarshe ni na sani a 'yan shekarun da nake da shi, za a zo unguwa a ce ana son mu shiga makaranta, a samu makaranta irin ta boko, irin ta zamani. Iyayenmu su ɓoye mu ƙarƙashin gado su ce ba za a sa ba, su ce ba mu cikin waɗanda za su yi. Da damar mu za ka samu wani daga baya ma bayan ya girma ya kutsa ma ilimin zamani har ya zamanto abin da ya samu ya samu. Kenan kalmar Boko Haram, ɗaukan makamai, shine abin da ya jawo masu zama abin kyama, amma asalin musulmi suna da kyamar ilimin boko don ya taho ne da mutanen mission, wanda lokacin da Turawan mulkin mallaka suka kutso yankunanmu sun yi ta ƙoƙarin mallakan mu da ƙarfi, suka ga ƙarfi ba zai ba, suka koma suka gayyato Turawan mission wanda suke yada bushara ta Kiristanci. Sai ya zanto da su ne aka iya samun galaba. Shi yasa aka ke ganin wasu yankuna na cikin Arewa ka iya samun cewa wai yau har Kiristocin wajen suna cewa ba za a shiga ba a yi da'awa don yankin su ne ba sa buɗa wa kowa. Da wannan za ku iya ganin cewa a tarihi akwai wani abu makamancin kyamar boko a asali wanda ya taso daga ɗan Bahaushe a tushe. Sai sanya ci bayan da aka samu yana da alaƙa da wancan tushe. Me mafita? Za mu zo a kanta insha Allah. Sannan in muka koma magabatanmu, za mu ga cewa sun bazala juhudi wajen harkar ilimi, ba su bar shi baya ba. Jabir ɗan Abdullahi ɗaya ne daga cikin sahabbai wanda suke na garin Madina, al'ansari ne. Yana cewa irin yadda muka ɗau mahimmancin ilimi ya kai ga idan muka ji labarin wani masani a wani guri, ba ma ƙasa a gwiwa, muna tashi komin nisa mu tafi don amfana da abin da Allah ya sanar da shi na wannan ilimi. Shi yasa Jabir yake cewa na ji labarin Abdullahi bin Unais yana riƙe da wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Amma kaiwa wurin shi sai an yi tafiya kan ingarman doki da za ta kwashe kwana 25 ana tafiya. Ya ce labarin nan da ya zo mani haka, ban yi ƙasa a gwiwa ba, na nemi raƙumi, raƙuma ma ya ambata, na hau na kama hanya tiryan tiryan. Bayan wannan kwanuka na kusan wata guda ina tafiya, sai ga na a ƙasar Sham. Bayan na isa, sai na tambaya ina ne gidan Abdullahi bin Unais. Sai aka yi mun kwatance da gidan. Na je na kwankwasa. Bayan na kwankwasa, sai na ga wata irin baiwa ta leko, take cewa, wa ke kwankwasawa? Na ce baƙo kuka yi, sunan shi Jabir. Ta shiga ta gaya ma Abdullahi bin Unais ga bako daga Madina, sunan shi Jabir. Nan take ya ce, Jabir bin Abdullah, Jabir dan Abdullah. Ta hito ta ƙara tambaya, shin kai ne Jabir dan Abdullahi? Ya ce mata shi ne. To shi ne nan ta koma ta gaya ma Abdullahi bin Unais cewa bakon da kai sunan shi Jabir dan Abdullah. Ya ce, marhaban bi sahibi Rasulillah. Nan take da murna da farin ciki ya ba shi dama ya shiga, suka rungumi juna, suna farin ciki suna murna, suka tuna ranakun zamantakewa su tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da sun shiga tare, sun fita tare, ya karantar da su tare, sun zauna majalisarsa tare, an yi kaza, an yi kaza duka. Ƙarshe Jabir ɗan Abdullahi ya ce, wannan doguwar tafiya ban yi ta ba sai dan abu ɗaya. Na ji labarin wani hadisi guda ɗaya da ke magana a kan tashin ƙiyama, wanda aka ce a kakaf sahabbai babu wanda ya rage wanda ya san shi yanzu a duniya doron ƙasa sai kai. Don haka na yau takakkiya saboda ilimin da Allah ya cusa maka na wannan hadisi guda ɗaya, na zo in koya daga gare ka, nima in ƙaru da ilimi. Nan take Abdullahi bin Unais ya kwararo masa wannan hadisi cewa haddathana wani, haddathana wani, haddathana wani, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idza hashara Allahu an-nasa yawm al-qiyamah. Ya sarda masa hadisin cewa Allah ta'ala idan ya tara bayi a ranar ƙiyama, zai tara su kakaf a lokacin da ba mai motsi ba, mai tari ba, mai gara murya. A sannan ne zai ce, limanin mulkul yau, wa ke da mulki a yau? Kowa zai yi tsit. Allah zai amsa da kansa ya ce, mulki ya kasance ga Allah ta'ala wanda yake mai rinjaye. Bayan da Jabir ɗan Abdullahi ya gama cin wannan hadisi daga maɓuɓɓugarsa ta asali, haka ya sallama da Abdullahi bin Unais, ya koma yana murna kai ka ce ne ya samu naira biliyan tafo sama, irin yadda yau in ita ce muka samu za ka ga murna da farin ciki. Haka ya koma Madina saboda hadisi ɗaya. Ku diba iya doguwar tafiya. Haka Abdullahi bin Mas'ud shi ma yake cewa, lallai na kasance mai kwaɗayi game da ilimin tafsiri da sanin ma'anonin littafin Allah. A yau doron ƙasa da zan san wani mutum wanda yake yiwuwa ya kasance abin hawa na kaiwa inda yake, ya san wani abu na tarjamar littafin Allah wanda ban sani ba, da na hau na tafi zuwa gare shi, kuma ba zan ga wannan hawa ba a matsayin asara, domin abin da na tafi zuwa yin shi jihadi ne da Allah ya ɗora wa dukkan ɗan adam. Wannan himmar su kenan game da neman ilimi. Abdullahi ɗan Abbas, turjumanin umma, wanda yake ya wuce ka kira shi profesa, shine ya asasa jami'ar tafsiri wanda manyan tabi'ai suka kwankwada daga gare ta wannan jami'a. Abdullahi ɗan Abbas an tambaye shi da me ka samu ilimi, yake cewa da dauriya bisa ƙoƙarin cimma sahabbai inda duk suke da yin kwankwada, kuma da ladabi, sannan da nacewa wajen tambayar ya za a yi, ya zan yi, menene ma'ana, menene fassara. Da haka ya samu ilimi har ya zama habrul umma kuma turjumanin Qur'an. Haka nan idan muka dawo zuwa ga tabi'ai, za mu ga irin yadda ɗaukakar ilimi ta ɗaukaka Ata ibn Abi Rabah. Ata ɗin nan da nake gaya mana shine alimu ahli Makka, kuma warithu ilma Ibn Abbas fi madrasati at-tafsir. Ata ibn Abi Rabah bawa ne, Baki, ɗan gajere, mai shanyayyen yankin jiki, mai faɗin hanci, wanda baya da wani siffa wacce za a ce a jinjina masa inda dan siffar kyawu ne ake jinjina ma mutum. Amma Sulaiman bin Abdulmalik ya zo garin Makka da sunan zai gabatar da aikin haji. Bayan ya gama, sai yake tambayar dukkan waɗanda ke tattare da shi, waye alimu ahli Makka, waye mufti diyari Makka, a yanzu wa ake takama da shi a fannin ilimi a Makka kakaf? Aka ce mashi ba kowa da ya kai wannan martaba sai Ata ibn Abi Rabah, shi kaɗai ya kai wannan martaba. Ya ce to a tasa ni in je a shiga gaba a man zagi in je zuwa gare shi. A lokacin Sulaiman bin Abdulmalik yana tare da 'ya'yansa guda biyu. Lokacin da ya je, sai ya nemi kowa ya dakata ko duk a watse, da nufin ga khalifa ya zo wanda kashi ɗaya bisa duniyar musulmi a ƙarƙashin mulkin shi take. Da haka yake neman a fashe, gashi nan ya zo, a tsaya, shi ne zai abin ga. Nan take a ya ce mashi, zauna inda ka samu wuri, ba wanda zai motsa domin an riga ka. Ka jira waɗanda suka riga ka su gama amfana da abin da ya zo, sai idan layi ya zo kanka sai a yi ta kai. Haka dole ba yadda ya iya, tunda buƙata ce ta kawo shi, to barazana da ƙarfin mulki bai taso ba. Yau gashi tsuguna gaban bawa wanda yake sayan shi aka yi. In ana tarihin farkon ilimin Ata ibn Abi Rabah, wanda ma ya saye shi ya ce to yanzu ne kai in ma kasuwa na kai gaba wanda zai saya, ba ka da wani sifa wacce wani zai yi doki da murna da. Saboda haka ni babu abin yi illa in yanta ka fi sabilillahi, ka taina yanta ka ka zama da. Wannan ya sanya a ba maimakon ya murna abin da aka sani kowa na yi, shi sai ya hau kuka. Me yasa ka kuka? Ya ce to yanzu da can ina samun tallafi daga ubangidana, yanzu ya banni. Da can ina samun inuwa ƙarƙashin inuwarsa, yanzu ya ƙyale ni, ta yaya ɗaukaka za ta samu a gare ni? Shine wani shehi yake ce masa, idan kana son har ka zama wani abu a rayuwa, lazumci ilimi. Jahilci baya iya kai wa mutum ko'ina, amma komai kaskancin ka, in ka lazumci ilimi, ɗaukaka za ta samu gare ka. Kuma sha'ir yake cewa, al'ilmu yarfa'u baitun la imada laha, wal jahlu yakhribu baital izzi wal ƙarami. Ilimi na ɗaukaka gidan da ma kwata-kwata ba a san da shi ba, ba a san kowaye shi ba. A daidai yadda jahilci ke rushe gidan sarauta, gidan matsayi, saboda rashin ilimi. Saboda haka Ata ya lazumci masallacin Makka, Masjidil Haram. Aka ce sai da ya shekara 12 baya fita daga Ka'aba, yana nan ilimi yake kwankwada. In ya gama ji daga wannan malami ya koma can, in ya gama ji daga wannan malami ya koma can. A ba kafin wannan shekaru sai gashi ya tara ilimin da masu yawo neman ilimi nan da can za su iya shekara 40 ba su sami ilimin da ya samu ba. Amma bayan ya kai wannan marhala, sai mu dawo ga ziyarar Sulaiman bin Abdulmalik gare shi, a yayin da ya zamanto har ya kai ga yana da kujerar ba da ilimi da sakin fatawa a garin Makka. Bayan ya zauna can kamar yadda na bayyana mana nesa da saura, sai da aka gama har layi ya zo kan Sulaiman bin Abdulmalik a matsayinsa na khalifa tare da ɗiyansa guda biyu. Da ya zo sai yake zuwa sai yake tambayansa, ya Abba, menene ka sani game da matsaloli makamantan aikin haji? Ya fara bashi haddasana wani an wani an wani an wani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza a wannan matsala. Amma matsalar ka ta biyu ita kuma haddasana wani an wani an wani, manzon Allah ya ce kaza a wannan matsala. Haka ya gama warware masa, kai ka ce ruwan sama ne ke sauka na ilimi. Yana saurare. Ƙarshe sai ya waiwaya yake ce ma 'ya'yansa guda biyu, kun saurari abin da na saurara? Suka ce ƙwarai. Ku tashi mutum. Suna fita sai yake ce masu, wallahi a duniya ban kaskanta ba gaban wani kwatankwacin kaskanta ta gaban wannan bawa. Kuma ina so in gaya muku, babu abin da ya kai shi inda ya kai har in durƙusa gaban shi illa hasken wahayi da Allah ya cusa masa.
Sannan kun gan shi malami ne, an ce cikin tambayar da ya masa ya ce, "Amma ga yamin me ya ɗaukaka ka?" Sai yake cewa, "Kamar yadda ka gani, ban samu ɗaukaka ba har ya zamanto kowa zai buƙace ni, ni kuma ban buƙatar kowa, illa mai kuɗi baya sa kuɗin shi ya girgiza na abin da ke gare ni, shi ko yana buƙata." Ya ce, "Na haƙura da abin da ke hannun wanda ke da duniya da ɗaukaka, shi kuma baya iya haƙuri da abin da Allah ya ni'imta ni da shi na ilimi. Shi yasa dole a zo a same ni, ni kuma ba zan je in samu kowa ba." A daidai wannan za ku samu cewa malamai suna bawwawa abin da zai ba ilimi, musamman na addini, tasiri shine kaka zama makwaɗaici, ba ruwanka da abin hannun kowa. Ƙa'ida hadisi yake cewa, "Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wa zahad fi ma inda nasi yuhibbuka nas." Ka kyamaci duniya, Allah ya so ka. Ka kyala abin hannun al'umma, dole bayan da suka iya su ƙaunace ka. A cikin Jami' Fadlul Ilmi wa Jami' Ahkamil Ilmi wa Fadlihi, littafin Ibn Abdul Barr, ya kawo babin me ya sanya yau masu kuɗi da masu sarauta suka ɗaukaka har ya zan malam zai je ya durƙusa a fadarsu, har ya zan malam zai je waiting room ana jiransa, yana jiransu. Amma su ba ka iya samun wani mai dukiya ya taso ya zo fadan malam yana jira. Sai yake cewa sababin shine malamai sun nuna sun san darajar gardin kuɗi, sun san darajar gardin matsayi da falala da ɗaukaka da Allah ya ba masu duniya. Amma su waɗanda suke masu kuɗin ko kuma su waɗanda suke masu milkin, kwata-kwata ba su san abin da ya shafi ni'imar ilimi da Allah ya ba malamai ba. Don haka dole ka samu malami shi ya tafi, shi ko wancan ba zai iya zuwa ba, saboda shi yana ga abin da ke ga malami shine mafi kaskanta. Amma fa ku gane, wata rana Abu Zarri ya shiga kasuwar Madina, ya iske mutane na ta saye da sayarwa. Sai ya yi sowa, ya ce, "Ya ku taron 'yan kasuwa." Dukkansu hankalinsu ya dawo zuwa gare shi. Ya ce, "Na gitto masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana can ana ta raba gadon shi, ana can ana ta raba gadon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kuwa ga kunan an tafi an baku. Maza maza kuma ku je ku samu rabon." Cikin hanzari kowa ya tunkari masallacin Ma'aiki alaihi salam da sunan me? Su ga su ma a ba su nasu rabon mai gwabi na gadon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zuwa ba su ga yadda ake rabon kowa ba, ba su ga yadda ake rabon komai ba. Suka gama zagayewa suka dawo, suka ce, "Me ya faru? Mun je ba mu ga komai ba." Ya ce, "A lallai kun ga wani abu." Suka ce, "Eh, mun ga mutane zaune suna muzakara da mudarasa da muraja'a na littafin Allah, suna karanta hadisai, suna ƙarar da junansu." Ya ce, "To wannan shine mirasul anbiya. Wannan ilimin shine kayan gadon da Allah ya baiwa annabawa. Wa warisa Sulaimanu Dawud, ilimi ne." Sannan yake cewa ilimi ko ulama hum warathatul anbiya, maluma masanan ilimi su ne magada annabawa. Yace fa innal ulama alam an anbiya lam yuwarrithu dinar, lam yuwarrithu dinar wala dirhama, innama taraku al-ilma, man akhadha bihi akhadha bi hadhin wafir. Yace annabawa ba su bar gadon dinari ba ko azurfa, sun bar gadon ilimi ne. Wanda ya riki ilimi to ya riki babban babban gimshiki na rayuwa, kuma dole ne ya zamanto yanzu duniya tana yi tare da shi, kuma kowa dole ya zo ya bi shi. Saboda haka idan wane ya fi ka da yawan kuɗi, fi shi da ilimi. Idan wane ya fi ka da ƙarfin milki, fi shi da ilimi. Wai ilimin nan da muke ta surutu, muke ta zubo abubuwa game da shi, wace hanya ake bi a same shi? Matsalolin nan duk da muka lissafa, meye mafita? Sai mu zo ga mafita. Mafita shine bayan mun ji falalar ilimi, mun ji darajar ilimi, mun ji yadda magabata suka riƙi ilimi, to mafita shine ka samar ma kanka hanyar neman wannan ilimi ko da yaya take a cikin yininka na kullum. Kada ka tafi Rayuwarka kara zube, babu tsari. Ko yaya ne kuma ilimin nan ya haɗa fannoni biyu, ilimin duniya da ilimin addini. Ilimin addini, Annabin Rahma ya ambata kamar yadda Imam Bukhari ya fidda babin raba duniya da ilimi a ƙarshen duniya, a ƙarshen zamani. Sai ya kawo hadithin inna Allah ta'ala la yarfa'u ilm la yarfa'u la yaqbidu al-ilma qabdan yantazi'uhu min sudurir rijal ko suduril ulama. Allah ta'ala ƙarshen duniya ba zai ɗauke ilimi ba ne ba ta hanyar ya fisge shi daga ƙirazan masana. Misali, ba za ka wayi gari ba a jiya na haddace sura kaza, yau in ji kwata-kwata Allah ya ɗauke ta bata, ko na haddace Qur'ani in ji kwata-kwata Allah ya ɗauke shi baya nan, ko na haddace hadisai in ji kwata-kwata Allah ya ɗauke su ba sa nan. A'a, Imam Bukhari da ya fidda babin sai ya kawo wannan hadisi cewa Allah ba zai ɗauke ilimi ba a ƙarshen zamani, cirewa daga zukatan bayi, innama yarfa'uhu bi qabdil ulama. Allah zai ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke rayukan maluma. Bayan maluma sun ƙare a ƙarshen zamani, sai ya zama wanda ya wanzu illa juhalan, jahilai su za su hau kujerar ilimi, sai su rinka fatawa ba tare da kiyaye daidai ba, sai su ɓace kuma su ɓadda su ɓatattu, kuma su ɓadda wanda yake tare da su. Halin da muka samu kanmu a yau, da dama za ka ga Allah ya ɗauran malami, amma kai ta lalube, kai ta lalube, ka rasa waye wanda ya gaje shi a almajiran shi, waye wanda ya kai matsayinsa. Sai ka ga almajirai sama da 100 sun fita, amma kowa in ka auna za ka ga ba zai iya kai wancan malami na asali nasu wanda suka rasa ba. Domin ma'aiki alaihi salam da ya faɗi wannan hadisi, ya faɗe shi ne ta mabubbuga ta wahayi, cewa idan aka ɗauke maluma, to wanda za su wanzu a doron ƙasa su ne 'yan ci da ƙarfi, 'yan mun iya ba su iya ba. Saboda haka za su rinka fatawa wacce za su ɓace su ɓatar. Gashi Allah ta'ala da ya zo yana bayanin laifukan da za a yi ya banka mutum wuta, bayan ya ce innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al haqq, sai ya ce wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Bayan ya lissafa fawahisha, shirka da sauran ayyuka da ke dawwamawa a wuta, ya ce duka wanda ya fi waɗannan shine ka wakilci Allah, ka faɗi wani abu akan Allah wanda baka sani ba, da rashin sani da ilimi da jahilci. Saboda haka a tambaye ka ilimin abin da baka sani ba, ka faɗi shaci faɗi ko son ranka, to halakar da ka wurga kanka ta fi halakar mushriki a shirka, ta fi halakar fajiri a fajirci. Domin da Allah ya ce harrama rabbiyal fawahisha, fajirci kenan, alfasha, wal ithma, zaɓen Allah, wal baghya, zalunci, wa an tushriku billah, shirka da Allah. Malamai suka ce yana nuna a jerin kamar wancan ne na ƙarshe, amma wasu suke ambata akasawa aka na ƙarshen shi ya fi duk sauran girma, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku yi wakilci Allah, ku faɗi abin da ba ilimi ba ne ba, jahilci ne. Ibn Qayyim al-Jauzi, almajirin Ibn Taymiyyah, ya yi wani littafi wanda ya sa mashi suna I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, ma'ana shelanta ma masu sayinin a madadin Allah. Su ne suwa masu riya rajin ilimi, yake gaya musu irin haɗarin da suke a kai. Imam Suyuti ya yi wani littafi wanda ya kira shi Adabul Futiya ko Adabul Fatwa, ladubban yin fatawa a addinin Musulunci. A ciki yake lissafa cewa idan an tambaye ka matsala ta addini, tuna amsar da za ka ba da idan ba ta daidai ba, kaddara kanka akan doron siradi, wuta na jifar ka, babu abin da zai kuɓutar da kai sai in ka faɗi daidai yadda shari'a ta faɗa. In baka sani ba, zaman lafiya, ka ce Allahu a'lam. Mun ji a farkon muhadara yayin da aka ce ma mala'iku anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqina, ko qalu subhanaka min la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu sani ba sai abin da ka sanar da mu. Wata rana yana dawowa daga Kaduna, A wannan jirgin ƙasa zuwa Abuja, sai wata baiwa Allah sai ta zo sai ta same mu haka a tsaye. Akwai wani pilot na jirgin sama, akwai wani wanda shi ma ne wani ofisa ne haka, muna ɗan tattaunawa. Da zuwa sai ta ce da Allah za ta yi sallah, ma'ana kamar tana son inda muke mu ɗan gusa. Wani da baya son ta kuntata shi, abin da yake gani simple ne, bari ya mata fatawa da sarrai. Sai ce koma inda kike zaune ya tsallake a zaune. Ina jin haka na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya waiwaya, menene? Na ce to ai abin ya ban mamaki a yanayin yadda kai fatawar. Ya ce to malami ne ya zo ya gaya min cewa duk lokacin da kake a cikin abin hawa ka yi sallar ka a zaune. Yan uwa, mu kalli wannan matsala, mu ga irin jahilcin da al'ummar mu take a kai, domin kuwa matsala ce wacce ya kamata in baka sani baka ce me ban sani ba. Fatawar da za ka yi kana tunanin kawai kai ka wuce wurin, kai ka warware, kila wuta balbal ka kwaba ma kanka baka sani ba. Domin littafin Ilamul Muwaqqi'ina yana nuna kai ka yi signing ne on behalf, a madadin Allah ta'ala. Kai ne kai signing a wannan takardar ta zama doka, ma'ana ka yi fatawa wanda shi wanda kai ma fatawar yanzu ya ɗauka addini ka gaya masa. A asali idan za ka yi tafiya a cikin jirgin ƙasa ba ta da bambanci da kana cikin wannan masallaci. Tafiya yake, ka san ina alƙibla take. Tafiya yake, za ka iya yawo, za ka iya tashi tsaye, babu wata matsala da za ta sanya ka yi sallar ka a zaune a daidai sanda ka kada rukunai sama da guda biyar. Kaga dai baka fuskanci alƙibla ba, baka yi natsuwa ba, baka yi a tsaye ba, bayan nan kuma ba ruku'u ba sujjada yadda suke a hai'arsu. Watsar da irin wannan siffo a wannan rukunai ba zai yiwu ba ga matafiyi sai in ya kaddara tafiyar shi ba zai isa inda za shi ba sai lokacin sallah ya fita kakaf, za ta zama ramuwa. To kuma baya da yadda zai yi ya yi ta da rukunan nan nata, nan ne kadai aka karkato zuwa ga sallah a zaune. Ina fata muna fahimta. Amma sallar ka matuƙar za ka iya wani rukuni daga rukunan addini, ba a yadda ba kakaf ka tsallake wannan rukuni ka tafi zuwa mafi sauƙi a kansa. Alaihi salam cewa ya salli qa'ima, in lam tastati fa salli qa'idan, in lam tastati fa salli muttaji'an. Kai sallar ka a tsaye, in bai samu ba ka iya yiwuwa ka jingina, in bai samu ba ka iya yiwuwa ka zamna, in ba zai samu ba ka iya yiwuwa amma a kishingida ka yi. Kenan an ba da marahil. Idan kana iya marhalar farko kai ta biyu, mai ahalari ya ce baka da sallah. In kana iya ta biyu kai ta uku, mai ahalari ya ce baka da sallah. Kenan zan yi alwala a cikin jirgin ƙasa, zan samu inda ke da fili, sannan zan fuskanci alƙibla, sannan zan yi karatu yadda nake yi a masallacin Kano Estate, sannan zan yi ruku'u, zan yi sujuda lafiya lau normal yadda nake sallata a ko'ina. Mace haka za ta yi, namiji haka zai yi. Sai gashi daga baya ma har an samu wurin da ake jam'i a cikin jirgin wanda zai iya ɗaukar mutum 20 zuwa abin da ya gaba. Duka kaga dama ce. Kuma cewa misali kamar abin ya zama larura, sai na lura za mu kawo Abuja a lokacin nan duka 8 da yan kai, domin jirgin yamma ne kuma sallar magariba ake magana. Shin 8 lokacin magariba ya fita a matsayin shi na laruri? Bare isha'i. Lokacin magariba baya fita fitar da za a ce ta zama ramuwa sai wa salamun hiya hatta matla'il fajr, har sai in tafiyar ka za ta kai ga lokacin fita alfijir. To sannan ne za ka iya yiwuwa ka ce to tunda ba za mu tsaya ba har sai fita alfijir, kakabbun nan ba inda zan ruku ba inda zan sujuda, bari in sallata yadda ya sauka. A nan ne Allah ta'ala ya ce maka fattaqullaha mastata'tu. Idan in mun fahimci wannan mas'ala, bai kamata ba wani ya karambanin zaran botan ba da amsa da ka babu aya, babu hadisi, babu mahanga ta wani malami na magabata, kawai domin taushi da sauƙi da rifis da tifis da lifis ka ba da fatawa da abin da ka ga dama, saboda ba wani ɗan sanda da zai kama ka. Yau da za a ce wata matsala ce wacce ta shafi wani abu muhimmi wanda yake very sensitive, nan da nan za ka ga mutum ya shiga taitayinsa ya ce ba zan magana ba, in na yi na san sakamakon. To amma wajen al'amarin addini, alaihi salam ya ce za a ɗauke ilimi, sai ya zamanto wanda za a bari a duniya su ne waɗanda za su rinka fatawa da ka su ɓadda su ɓatar. Yadda za mu sami ilimi shine Kullum ya zamanto mun sanya wa kanmu wani target da muke son cimmawa. Wannan target, muƙaddara ilimin addinin Musulunci, a ce ka ɗauki tafsirin Imamu Sa'adi, yana da shafi 600 a wata nuska. Ka ce to 600 nan bari in raba ta in ga a kullum me zan iya yi. Idan ka sa ma kanka kullum sai na karanta feji guda biyu na wannan tafsiri, karatu na fahimta, karatu wanda nake fidda fa'idoji da muhimmancinsu, karatu na riƙewa, to na ɗauki wannan a matsayin wazifa ta ta kullum, target ɗina na kullum, plan ɗina na in samu in kai gurin kullum. Komin kutsu, komin rutsutsi, komin damuwa, komin takura, kakka tsallake sai kaga ka samar da wannan abin. Kaga in kana haka nan da wata ɗaya, in kana haka nan da wata 2, kaga me za ka zama. Ba a tara ilimi rana ɗaya a ce yau na da ƙofa sai na zama malam, amma yana taruwa ne kamar yadda tsatsafa ke cika kogi, kamar yadda ake cewa innal jibala min alhasa, asalin tsaunuka manya da ka gani taron tsakuwoyi ne. Da haka da haka za ka iya samar da ilimi idan kana buƙata. Haka ilimin zamani shi ma zai iya yiwuwa ka ce na gama marhala kaza, to marhala ta gaban ta zan dora. Ka dinga yi, babu ranar da za ka bari har sai Allah ya ɗauki ranka, domin ilimi minal mahadi ila Lahadi, ana yin shi ne tun daga tsumman goyo har ya zuwa likafanin shiga kabari. Babu ranar da wani zai ce ni na tsufa, ko yanzu na ban ma yara, ko yanzu wannan ai harkar su ce, ni na fi ƙarfin wannan. A'a, wallahi da shekara 60 za ka iya shiga firamare kuma ka kai labari. Yana faruwa da dama. Ka gani yanzu akwai adult education. A magabatan mu Ibn al-Jauzi ya fara ilmin qira'at yana da shekara 82 a yadda ake ambatawa, amma daga ƙarshe sai da ya kai ga zama imam a wannan fagen. Haka aka siffanta Hamza Az-Zayyat, haka Imamul Kisa'i, dukkansu ana siffanta sun fara ilimi ne na wani fanni bayan wucewar shekara 60 a duniya. Akwai wata mata makauniya mai shekara 60 a garin Riyadh da ta kasance ba ta da wani abu na Ƙur'ani, sai aka karanta mata falalan mahaddatan Alƙur'ani, sai tana shi takobi in kau haka lamarin yake, to ba za ta bari ta gamu da Allah ba a yadda take empty ba ta same shi ba. Sai take bin sauti, murya wadda take ji a cikin kaset na wani makaranci mu'ayyani, ayoyin da za ta iya ɗaya, biyu, uku ta maimaita, ɗaya, biyu, uku, biyar ta maimaita. A haka kullum ta ɗaukan makanta wannan plan. Idan ɗiyarta da ke koyarwa wani guri ta je ta dawo, sai ta ji yadda ita ayoyi huɗu, biyar ɗin nan da ta samu. A haka aka rinka tafiya, saboda tsatsafa na iya cika kogi. Baiwa Allah nan bata gamu da Allah ba sai da Allah ya cika mata burinta ta haddace hizib 60 na Qur'ani. Ga makanta, ga tsufa, amma saboda tsaya ma Allah sai gashi Allah ya cin mata burinta. Saboda haka ba a tsufa, ba a ganin mun yi expire. Kuma in kana son har ilimi ya zamanto ya taru maka kai matashi, to ka nisanci abin da ya shafi ɓata lokutanka akan abin da babu fa'ida. Ka nisanci ɓata lokutanka. Duk wanda ka gani a abokai mai shiririta, kauce masa, nemi abokin da zai zaburar da kai bisa alkhairi. Majalisin duk da ka zamna, dage ka ga ka kutsa neman fa'ida a ciki. Ana cikin surutu sai ka ce to me zai hana mu dan yi muraja'a wani hadisi? Ma'aiki alaihi salam yana cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Me za mu iya fahimta a wannan mas'ala? Ka dai daure ka ga cewa zaman jiran likita kake a asibiti, a kan layin mai kake a mota, a'a kana wani wuri ne ka yi sallama ba a hito ba, dage ka ga abin da za ka yi na muraja'a a lokacin nan na ilimi. Imamun Nawawi an ce a rana guda yana da hissa kusan 18. In ya fito daga wannan malami, ba zai kai zuwa gidan wancan malamin ba sai ya gama muraja'a abin da wancan malami na baya ya dora masa. Da haka Imamun Nawawi a ƙananan shekarun da aka ce bai wuce 40 ba a duniya, bai ma samu ya yi aure ba saboda ƙuruciya, haka ya koma ga Allah. Amma littattafan da ya wallafa da fa'idar su a yau ka iya cewa a rayuwar shi ma kullum sai ya wallafa littafi. Shine ya halatta, shine wanda ya wallafa Arba'un Nawawi, shine wanda ya littafin Al'adkar, Shine wanda ya sharhin Sahihu Muslim, shine mai Majmu, shine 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 shine, ga sunan dai. Amma aka ce min lokaci yayi. A gaggauce, ilimi haske ne, jahilci duhu ne. Dan adam ya fito cikin mahaifiyarsa bai san komai ba, da ilimi ne ya zama abin da ya zama. Idan kana son ɗaukaka, lalle ka lazumci ilimi. Jahilci na iya rushe gidan maɗaukaka daidai sanda ilimi ke iya ɗaukaka gidan wanda ba kowa ba. 'Yan arewa muna da buƙatar farkawa fiye da yadda muke a baya. An tafi an banmu da dama. In ka auna mu ka auna su, sai ka ga sun tafi sun yi nisa. Mu muna tsayawa ne, su muke ƙoƙari. To dole ne mu gane babu da hanyar mafita ga talaucin da ake kirari ma yankunan mu illa ilimi. Ilimi shine addinin Musulunci, ya fara da ikra. Ilimi shine gadon annabawa, kamar yadda Abu Zarrin ya gaya wa 'yan kasuwa suka tafi neman shi kuma ya bayyana musu manufa. Ilimi zai iya samuwa ne ta hanyar tsari mai kyau da za ka yi makanka. Kullum in ga na samu fa'ida. Yini da muke akan wayar hannu, ko kuma ka ce kana da abokai a Facebook, kana da abokai a WhatsApp, kana da abokai a kaza, duk wanda za ka yi idafa shi, wanda za ka yi adding nashi a cikin group naka, ya zan mutum ne da zai ƙara maka wata fa'ida, ba wanda zai ta masu surutai marasa amfani ba. Cewa minti 1 na gana ma wuce mintin, amma sai ya haƙuri da abin da muka ji. Allahumma rabbi zidna ilma. Allahumma rabbi zidna ilma. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a ya rabbal alamin. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا كثيرا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يتقبل. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع أسباب سخطك يا رب العالمين. Ina godiya daga ƙarshe ga wannan forum da suka gayyace ni. La shakka forum ne na alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka su. Allah ya sanya rayuwarmu ta zamanto baki ɗayanta alkhairi, Allah ya kuma sada mu da alkhairi. Allah ya sa mu cika da imani in ajalinmu ya taho. Abinda muka faɗa Allah ya sa cikin ma'auni na lada. Inda kurakurai Allah ta'ala ya sani, mu dama masu kuran ne kuma 'yan adam ne masu gazawa. Allah muke roƙo ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kanmu, ya sa mu cika da imani in ajalinmu ya taho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah na godiya ƙwarai da wannan ilimi da aka sauka mana. Muna fatan Allah ya ƙara maka ilimi. Allah ya ci gaba da yi jagora. Kuma Allah ya ba mu ikon koyo da amfani da abin da koya. Lokaci ya nisanta, da mun yi za mu tsaya ƙarfe 8, yanzu muna neman ƙarfe 8:15. Saboda haka a gurguje za mu karanta tambayoyi. An tantance tambayoyin, an zaɓi guda biyu kawai saboda lokaci da kuma ganin abin da ya kamata a tambaya. Saboda haka malam zan karanta tambayoyin guda biyu. Insha Allah sai a wannan. Na farko tambayar ce kamar haka: Assalamu alaikum. Tambaya ta shine, menene hukuncin mijin da baya iya koyar da matarsa sannan ya hana ta zuwa makaranta? Ta biyu kuma ita ce, aka ce, assalamu alaikum. Malam, menene matsayin yaran da ake sacewa a kai su kudancin Najeriya a kuma sa su na Kirista?
Alhamdulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mas'alar farko game da mijin da yake bai karantar da matarsa ba kuma bai ba ta dama ta fita ta nemi ilimi ba. La shakka nasiha muke ma shi wannan magidanci yana kusa da mu akan cewa shi kanshi zai fi jin daɗin rayuwarsa da ita wannan iyali nashi idan tana da ilimi. Kuma Allah ta'ala Ya ɗora mashi nauyi kamar kwatankwacin nauyin ciyarwa da shayarwa, haka Allah ya ɗora masa nauyin wajabcin ilmantar da ita. Ilimin nan shi ne zai ba ta damar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kawo mu ne a doron ƙasa domin bauta, bautan nan ba da ka ba, dole ne a yi ta da ilimi. Ababen da wannan mata ba ta sani ba, ko da gidan malinta ta hito, suna da tarin yawa wanda tana buƙatar faɗakarwa. Don haka akwai hanyoyi na zamani masu yawa wanda za ta iya samu ta samu ilimi. Wani zai yiwu ya kasance ko da ta irin na'urorin nan na zamani, je ya samo kaset ko CD ya kawo mata ta ji, ya je ya samo littafi ya nuna mata ta karanta. Akwai dai hanyoyi masu sauƙi wanda ba sai ya takura kanshi ba. Sai dai wasu mazaje muna da baƙin kishi da zargi kala daban-daban, amma duka waɗannan ba dalili ba ne ba na a bar mace ba tare da ilmantarwa ba. In an haka an saɓa ma Allah, kuma lallai ne ranar da za a gamu da shi uzurin duk da za a ba da kila ya zama ba uzuri ba. Allah ta'ala cewa yake: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku mu'minai, ku yi ƙoƙarin kare kawunan ku da kawunan iyalinku daga wuta. Babu hanyar kare su daga wuta irin faɗakar da su, ilmantar da su, karantar da su, su san Allah, ya san yadda za su bauta masa. A aya ta gaban wannan aya da Allah ya kawo batun ku karantar, ku ilmantar, ku yi ƙoƙarin ɗora iyalinku a turba wadda za ta tsiratar da su gobe kiyama, sai ya ce: ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru yau. Kila wane ya ce zai kawo uzuri, ai in ta je karatun kila ta samu ƙawaye, ai in ta fita karatun kila, duk wannan ba zai hana ba, tana gidan ma za ta iya yi wanda duk kake gudu. Saboda haka lallai ne ka karantar da ita ko ka samu masu karantar da ita kafin ka faɗa ma Allah uzurin ka gobe kiyama. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru yau. Kada wanda ya kawo wani uzuri, inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Dan haka muna fata ga shi magidanci da ma makamantansa su yi ƙoƙarin ɗaukar wannan nasiha, su baiwa iyalinsu sani wanda ya kamata, musamman na farillai na addininsu. Akwai matar da bayan shekara 60 take tambaya wai me janaba. Ta hayayyafa da dama, har jikoki ga sunan, wai me wankan janaba? Sai ka ga to wace rayuwa aka yi a baya. Irin wannan wani babban matsala ne, kuma macen da ta zama jahila, da wuya 'ya'yanka da ka haifa da ita su samu karantarwa mai kyau daga gare ta, domin an ce al'ummu madrasatul ula, idza a'adattaha a'adatta jilan tayyiba. Uwa ita ce makarantar 'ya'yanka ta farko. In ka samar da ita, to kamar ka samar da profesoshi ne a gidanka. Amma in ma za ka sa 'ya'yanka makaranta, in sun je sun dawo, ita uwan nan za ta rushe shi, don ita bata san muhimmancin abin da kake ƙoƙarin gina su a kai. Saboda haka shawara ta gare ka, ko mai kake son gina 'ya'yanka a kai, to gina matarka akan wannan alkhairi na daga ilimi, sai kaga ta taimaka maka wajen sanin abin da 'ya'yan ya kamata su yi sababin karantar da ita da kai. Rashin karantar da ita ba ƙaramin matsala ba ce a cikin family, kuma za ka sha wahala matuƙa tun kana ma iya magana har ka kai ga lokacin da 'ya'yanka za su zo baki ɗaya sai ka je ka roƙe ta ta ba su izini su zo su gaishe ka. Domin me? Domin abin da ka nuna. 'Ya'ya galibi uwa na iya kwashe su da hankalinsu gaba ɗaya su ta tara da kanta a kanta, sai ya zama to kai in yanzu ka takura, gaba sai ka yi da na sani. Saboda haka dai shawarar mu ga wannan magidanci, ya bar iyalansa su je su yi karatu ko kuma ya karanta da su. Abin da yake gudu, ya iya ɗaukan mataki wanda zai gyara wannan abu, amma ba fasa karatu ba shine mafita. Amma tambaya ta biyu, matsayin ɗiyanmu na arewa da ake kwashewa a yi kudancin ƙasa da su, a canza masu suna ko a canza masu sifa, sannan a jefa su wani addini na Kiristanci. Allah ta'ala ya ɗora wannan nauyi ga shugabanni, malamai, iyayen wannan yara da duk wanda yake iya yin wani abu a lokacin da ya dace ya yi, ya yi. Me yasa? Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa kullu mawludin yuladu ala alfitra. Duk da ana haihuwar shi ne musulmi, Fa abawahu, iyayensa ne, yuhawwidanihi, suke mai da shi ba Yahudi, aw yunassiranihi, ko suke mai da shi ba Nasari, aw yumajjisanihi, ko suke mai da shi ba Maguji. Kamar Allah nan ya bayyana cewa dukkan ɗa yana da ‘yancin addini, yana da ‘yancin rayuwa, yana da haƙƙin walwala. In ka ga wani canji ya samu a kansa, to laifin iyaye ne. Allah ta'ala ya ɗora wannan nauyi a wuyansu. Duk ɗan da ka haifo, to kuma Allah ya ɗora ma wajibcin sai ka kula da shi har ya zuwa iya inda zai zama ya isa ya taka da ƙafafunsa ya cika mutum, to sannan ne za ka iya bar ma duniya shi. Amma kafin wannan lokaci dole ne ya zamanto da kulawa, kuma wannan zai samu ne ka san ina 'ya'yanka suke, ka san me suka tafi, ka san tare da wa suke, ina wane, akai akai tambaya, kai akai sa ido, ƙoƙarin ɗaukar matakai. Amma wancan wanda suke a irin wancan hannu, to hukuma dole ne ta yi wani abu, ita ce za ta iya zuwa ta rabo su daga inda aka kai su ta maido su zuwa ga iyayensu. Haka nan wanda duk ya sani, asali abin da na fara ji wannan matsala ta fito daga wancan shiri da Ordinary Ahmad ke yi na abin ga Human Rights Radio da safe na Barkatai Family. Daga nan aka fara ƙwaƙulo ashe ma akwai masu bautar da wasu daga 'yan arewa su kai su kudu. Har aka ce an kama wani a Lagos da yara guda biyu, sai yake cewa shi fa ba ɓarawon yara ba ne. Ba yau aka fara sai da yaran arewa ba a kudu. Babban abu ne wanda yake ya shahara. Ya ce ko yanzu kake da naira 150,000 za ka samu yaro. Wannan ni sawo su ne guda biyu daga Jos, gidan marayu na je na sawo su naira 300,000. Saboda haka ba wani baƙon abu ba ne, ni ba sata na yi ba. Kuma sawowa kamar ka sawo akuya ne ko tunkiya, za ka iya yin abin da ka ga dama da abaka. A taƙaice kenan za a iya cewa an yi wani gidan marayu da sunan marayu, ƙarshe za zamanto gida ne na sai da yaya. Haka nan za ka samu illegal irin wannan gidaje ga sunan daban-daban. A cikin Kano an gano makamancin wannan gida da aka je Cooperative Affairs CAC, sai aka gano ko rijista ba su da shi. Kuma gida ne na gaba ɗayan wanda suka zo da sunan cewa za a ba su gata na rayuwa, sai a mai da su Kiristoci gaba ɗaya. To dai wannan wata salo ce sabuwa da ta ɓillo ta yaƙan mu, ta kiristantar da mu, cewa in ba a iya ma manyan, to ai akwai yaro wanda bai san komai ba. In an sace shi, juya ƙwaƙwalwar shi ba ta da wahala. Don haka suka ɓillo da wannan planning ɗin. To mu kuma wajibi ne kada mu zauna kawai mun riƙe hannu mun yi tagumi muna Allah ya isa. Wannan ba za ta kai mu ba. Lallai ne ya zamanto duk wani wanda yake da abin da zai iya, to haƙƙi ne a wuyan shi abin da ya kamata. Amma ba ya zamanto ya ɗauka ba, kamar yadda aka ce an faɗa a ɓangaren masarautar Kano cewa ai iyayen ne za a kama a ɗaure. Ƙasar mu kidnapping bai ma bar sanato ba, bai bar ciyaman na ƙaramar hukuma ba, bai bar sarkin gargajiya ba, babu wanda ba a sacewa. To kenan sace ɗan wani ko akwai sakacin shi, kamata ya dibi abin a matsayin a tashi tsaye a ga mun ƙwato ‘yancinmu a matakin farko, sannan a dawo mu gyara matsalar mu ta cikin gida ta hanyar wanda duk ya sakaci mu ɗau mataki a kan shi ko da 'ya'yan shi ne. Amma dai duk wasu manya namu na arewa, muhimmanci ne su tashi tsaye haikan su ga cewa sun baiwa al'umma su gudunmuwa da kariya akan yaro ɗaya. Kamata a ce duk kowa ya tashi ya ce ba mu yarda ba, a san abin. Wannan shine kirana game da abin da ya shafi wancan yara ƙanana da muke samun kanmu a cikin haka. Tun kafin nan an yi na yau wancan dabba, wanda ya sani ya sani, inda suka kwashi mutanen mu har ya kai ga yara sun taso sun girma ma cikin katafawa. Idan ma har aka je dan a maido yaro, shi ya riga ya dulmiye ya zama su, ba ma zai amsa ba, ba zai yadda ba, ba zai dawo ba. Dan me? Dan bai san ma kowa ba sai su. To duk wannan matsala muna tare da ita a cikin ƙasa. A yi duk iya yadda za a yi, mai ofis ya yi da ofis ɗinsa, mai muƙami ya yi da muƙaminsa, mai ƙarfi ya yi da ƙarfinsa, mai dukiya ya yi da dukiyarsa, mai ilimi ya yi da iliminsa. Allah ya yi mana mafita a wannan ƙasa, ya ƙwace da al'ummarmu daga halin da suka samu kansu a ciki. Allah ya ba mu ikon samun mafita a cikin dukkan wata kunci ko matsala. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, assalamu alaikum. Dala muna ba da haƙuri wanda ba su ji tambayar su ba su yi haƙuri. Insha Allah nan gaba wani lokaci a ƙara wasu tambayar sai a amsa insha Allah. Chairman na board zai ɗan bayani kaɗan kafin a yi addu'a rufe.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu dama muka halarci wannan zaman. Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. A chairman na zama, muna godewa wannan kiran da ka amsa, Allah ya saka da alheri. Jama'a gabaki ɗaya muna muku fatan alheri. Duk wanda ya saurari wannan karatu da fuskar ilimi ya san abin da shi ma ya ɗiba. Ya je gida ya yi amfani da shi, kuma Allah ya sa mu dace gabaki ɗaya. A bayan haka muna kiran Malam Jafar ya zo ya rufe mana da addu'a ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah.